Jama'a masu gudu su gudu. Jama'a, labari da dumi, jama'a, faka faka. Jama'a, ku kalli yadda ƙasar Iran take ragargazar so take ragargazar jiragen ruwan Amurka. Jama'a, idan muku manta ba, jiya bayan an yi yarjejeniyar tsagaita. Jama'a masu gudu su gudu. Jama'a, labari da dumi. Jama'a, faka faka. Jama'a, ku kalli yadda ƙasar Iran take ragargazar so take ragargazar jiragen ruwan Amurka. Jama'a, idan muku manta ba, jiya bayan an yi yarjejeniyar tsagaita wuta, duk duniya ta sani. Amma jiya ƙasar Amurka ta karya wannan yarjejeniyar, ta kai wa wani jirgi na ƙasar Iran hari, wannan har da ta lalata injin wannan jirgi. Har Iran ta yi barazanar cewa za ta fice daga maganar yarjejeniya. A ƙarshe dai, a dunkule muna gaya muku, kun ga yadda ake fatattaka jiragen nan, kun ga yadda ake ragargaza jiragen nan na ƙasar Amurka, suna gudu. Jama'a, ba su gudu fa su gudu. An fa taɓo mutanen, an taɓo mutanen. Abin da muke son mu gaya muku, jama'a, shine ita fa ƙasar Iran a halin da ake ciki yanzu ba damuwar ta ba ne a tsagaita wuta. Mun gaya muku ta shirya wa wa'annan Yahudawan, ta shirya musu, kuma jira suke. Ita Amurka duk wannan lallabar Iran din da take yi, wai dabara za ta mata, a zo ana sulhu, su zo su shishirya, sun kawo jiragen teku wajen kan teku sun kewaye. Yanzu Iran ta ce ba za ta je tattaunawa ba, duk da an ce wakilan Amurka sun tsunduma a cikin wannan tattaunawar. Su kuma ƙasar Iran an yi an yi su je, sun ki zuwa. A halin da ake ciki sun ce in dai jiragen Amurka ba su bar gaba ɗaya tekun yankin wannan gurin ba, to su ba za ma su je a tattauna da su ba. To da yanzu gashi ma tun kafin a je ko ina ana yin fata-fata da su, tun kafin a je ko ina gashi na ana ragargaje su. To yanzu dai labarin da muke samu, jama'a, ƙasar Iran fa ragargaje Amurka take kawai kai tsaye, saboda Amurka su ƙananan yan iska ne, ƙananan mayaudara ne, ƙananan maciya amana ne. Don haka ga cin amana nan abin da ya ja musu. Jama'a musulmi, a taya wayannan yan uwa namu da addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yahudun nasara, muna ƙara gaya muku, ba mutane ba ne wa'anda za a kulla amana da su. Wannan yarjejeniyar zaman lafiyar ƙarya ce, yaudara ce. Idan ba uwarsu suka ci ba, ba za su rabu da mutane su zauna lafiya ba. Suna can wata uwa duniya, amma ku zo ku dage sai kun mulki mutane. To don haka muna addu'a, Ubangiji Allah ya karya Amurka da kafirai. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Kwana 40 har yanzu ba a yi jana'izarsa ba. Maganar mutuwar Ayatollah ba batun mutuwa ba ne, magana ce ta zamba da dabarar yaƙi wanda aka shirya shi tsawon shekaru. Tsawon shekaru 40 fa, kamar yadda kuka ji na faɗa. A inda aka tsara mayar da ƙasar gaba ɗayanta ta zama wani ƙaton kango, amma fa a idon satellite. Alhalin a ƙarƙashin ƙasa ana can ana gudanar da rayuwa. Suna can suna gudanar da rayuwa mai cike da fasahar da ta zarce tunanin yamma. Tambaya mafi girma da ke girgiza zuciyar kowanne mai hankali ita ce, me yasa aka kasa binne Ayatollah har kwanaki 40? A al'ada ta Musulunci fa gawa ba ta huce kwana 3, amma ga shi yau har wata guda ya tafi ana ta tura ranar binne shi. Ana fa wasa da hankalin duniya ne. Idan har manyan janar-janar za su iya yawo a kan titi ba tare da fargaba ba, menene yasa aka kasa fito da gawar jagora? Idan ba ku manta ba, na yi wannan maganar a wani tsohon bidiyo. Iran fa ta bar duniya ta yadda ta yi imani cewa jagoran ya mutu ne. Kuma ta yi hakan ne kawai domin ta cire shi a matsayin babban target ɗin Isra'il. A inda suka ɓoye shi a cikin wani rami mai zurfi, bunker, a inda babu wata na'ura da za ta iya gano ko numfashinsa, domin ya ci gaba da juya yaƙin cikin kwanciyar hankali, yayin da maƙiyi yake murnar nasara ta ƙarya. Kaso 75 cikin 100 na waɗanda aka ce an kashe su a cikin yaƙin kwana 12 fa sun dawo suna da rai. Mun gansu a cikin wani sababbin bidiyo suna dariya wanda Iran ta saki. Iran ta riga da ta tsara wannan ne fa a matsayin ta riga da ta mutu a idon duniya. Alhalin a ƙarƙashin ƙasa tana nan tana zuba rayuwa. Akwai lauje a cikin naɗi, gaskiyar magana.
Jama'a, asirin na ta ƙara tonuwa. Bari in kunna muku ku ji Turanci, sai kuma in fassara muku da Hausa.
Bahrain, UAE, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, and Jordan have been exceptional teammates. I had a chance to meet with both their senior leadership as well as their troops. Boy, equally inspiring and equally committed to mutual defense. They defended Americans and they defended their own country. It was inspiring.
Jama'a, wannan babban sojan ruwan Amurka ne mai star huɗu, kuma shine kwamandan rundunar CENTCOM. Gashi da bakinsa yana faɗa cewa ƙasar Saudiya da Kuwait da UAE da sauransu suna taimaka musu, suna aiki kafaɗa da kafaɗa, sun kasance abokanansu na musamman wanda suke taimakon Amurka a wannan yaƙin da ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe shugabannin Larabawan nan suka lalace har suka ba da kansu ga Amurka, wasu ke ba su taimako irin wannan, wanda azzalumin soja mai jiki a hannayensa da jinanan al'ummar musulmi, wai zai fito fili ya faɗa ya ce wai suna taimakonsa a matsayin proud, yana proud da su? Duk wanda yake zalunta al'umma, ko a ina yake, ko dan wani addini ne, ya Allah ka tona masa asiri, ka wulaƙanta shi, ka ragargaza shi.
Rundunar sojan ƙasar Iran sun ƙaddamar da munanan hare-hare akan wani babban jirgin yaƙi na ruwa mallakin ƙasar Amerika jiya da daddare, inda sun ka tilasta ma manyan jiragen yaƙi na ruwa mallakin ƙasar Amerika barin yankin da suke ikirarin cewa sun toshe ƙasar Iran ko sun toshe port ɗin ƙasar Iran, babu jirgi na dakon kaya mallakin ƙasar Iran da zai wuce. So hare-haren jiya da daddare wanda rundunar sojan ƙasar Iran suka kai ma jiragen ƙasar Amerika ya sa ƙasar Amerika ta kwashe jiragenta daga wannan yankin. Hakan na nufin cewa an dawo yaƙi kenan koko da ya kaka? So wasu suna ganin cewa an dawo yaƙi, wasu suna ganin cewa har yanzu da saura, ba a dawo yaƙi ba. Amma ga dalilin da yasa rundunar sojan ƙasar Iran sun ka farmaki babban jirgin yaƙin ruwa na ƙasar Amerika. Jiya da daddare ƙasar Amerika ta farmaki wani babban jirgin dakon kaya mallakin 'yan kasuwar ƙasar Iran a wannan yanki. Biyo bayan harin da sojojin Amerika suka kai ma wannan babban jirgin dakon kaya mallakin 'yan kasuwar ƙasar Iran, sannan shi ma Donald Trump ya fito a social media ya yi ikirarin ƙwace wannan jirgin, cewa yana da sha'awar jirgin zai ƙwace shi. Hakan ne ya sa rundunar sojojin ƙasar Iran suka mai da mummunan martani akan wannan babban jirgin yaƙi na ƙasar Amurka jiya da daddare ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma rundunar sojojin na ƙasar Iran sun fitar da gargaɗin cewa su fa a shirye suke a koma yaƙi. Idan ƙasar Amurka tana jin cewa a koma yaƙi, su ba sa buƙatar wata tattaunawa, a shirye suke a koma yaƙi. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Iran ita ma ta fito ta nuna ɓacin ranta, ta ce ma tattaunawar da za a Islam ba za ta je ba, ba za ta yi ba. Ta kai ga har shugaban prime minister ƙasar Pakistan ya kira shugaban ƙasar Iran, inda suka yi magana a wayar tarho. Shugaban ƙasar Iran ɗin ya ce ba za su yi ba, ba za su yi ba, ba za su je ba, ba za a yi wannan tattaunawa ba. Ya nuna ɓacin rai ne akan wannan jirgin da aka kai hari. Sannan kuma rundunar sojojin Iran su ma sun mai da munanan martani wanda har ya kai ga tilasta jiragen ƙasar Amerika komawa baya. A halin yanzu dai kusan zan ce muku kai tsaye an dawo yaƙi, domin tun kafin yau ina kawo muku labaran da suke nuna cewa shugaban hafsan sojojin ƙasar Iran na ƙasa ya ce shi wannan tattaunawa bai ma son a cimma matsaya, kawai da kwanakin da adadin kwanakin da aka sa na tsagaita wuta sun cika, kawai a koma yaƙi. So a halin yanzu kai tsaye zan ce muku an dawo yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran.
Assalamu alaikum jama'a. Dan Allah, kafin nan mu shiga gundarin bayanin nan, ina so ka taimaka ka yi sharing, ka yi liking, ka yi comment. Comment da nake so mu yi, ina so ne dan Allah a fasahance ku taya ni wani lissafi a game da Iran. Sannan kuma idan wannan shine karon ka na farko da ka fara haɗuwa da bidiyo na, dan Allah ka yi following saboda akwai tafiya mai tsayi. Jama'a, wani abun da yake daure min kai game da Iran. Iran bata taba nuna tana jin tsoro a harbo mata makamin nukiliya ba, bata taba jin ɗarɗar ba, bata taba jin shakka ko wani irin barazana da ake yi mata akan makamin nukiliya ba. Shin me yake kawo haka? Na farko, Iran ta taba yin magana a baya, ta ce ita za ta yi retaliating da abun da aka yi mata hari da shi. To a yanda ake bada labarin makamin nukiliya, lissafin shine makamin nukiliya idan aka jefa ta, babu wani wanda yake rayuwa a wannan area da aka jefa wannan makamin. To amma me yasa Iran ta ce idan aka jefa mata wannan makamin ita ma za ta rama da shi? Abin da na farko, magana na farko da nake so mu fara yin lissafi shine, anya Iran bata mallaki abin da za ta kare kanta daga makamin nukiliya ba daga abokan gaba? Ni dai a tunanina Iran ba za a iya jefa mata makamin nukiliya ta bari ya faɗi a ƙasar ta ba. Sannan na biyu, Iran tana so ta bayyana wa duniya cewa tana da makamin nukiliya. Ba wai makamin nukiliya ba, makaman nukiliya. Kowa ya riga ya yi wa Iran shaida cewa idan Iran za ta yi abu, idan har duniya tana da abu guda 1000, to Iran sai ta tabbatar ta mallaki 10,000 nata. Kenan duk makaman nukiliyan da ƙasar mamaya da ƙasar Amurka suke da shi duka wannan kawai a bar kaza cikin gashinta. Amma me yasa Iran ba ta jin shakka akan wani ya harbo mata makamin nukiliya? Ni a tunanina shine Iran tana da wani makami wanda Ko kuma tana da wani device ko tana da wani intelligent wanda ko da an jefo mata makamin nukiliya ba za ta bari ya faɗi a cikin ƙasar ta ba, sai ta tare wannan makamin. Shine kadai yake bawa Iran zarra. Iran tana barin makamai masu linzami suna faɗuwa a ƙasar ta ne saboda kada duniya ta zarge ta ko kuma a gano cewa tana da wani abun da za ta kare kanta daga makamin nukiliya. Amma yadda Iran take nunawa yanzu, tabbas akwai lauje cikin nadi. Iran ba za ta taba bari makamin nukiliya ya faɗi a ƙasar ta ba. Sannan kuma a lokacin da ta ga dama za ta iya shafe kowane ƙasa a doron duniya, ko a zauna lafiya ko ta shafe kowane shege a doron duniya. Wallahi yan uwa musulmai, mu ce alhamdulillah kawai. Wannan yana nuna mana alama cewa ƙarshen kafuran duniya ya zo. Wallahi ƙarshen kafuran duniya ya zo. Tabbas Iran ba za ta ƙyale su ba, don a yanzu haka ma ta ce idan har aka bari yaƙi ya kuma barkewa, za ta yi amfani da makamin nukiliya. To wannan Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ina so ku gaya mana a comment section, shin Iran ta ƙirƙiri wata fasaha wanda za ta daƙile duk wani hari na makamin nukiliya ko kuwa?
Jirgin yaƙin Iran mai suna Shahid 136, kun gan shi nan. Wannan jirgin yaƙin shine jirgin yaƙi mafi arha yanzu a faɗin duniya, kuma shine jirgin yaƙin da ya tilasta wa Amerika da Isra'ila yin amfani da wannan makaman kariyan, wannan makamin kariyan. Jirgin yaƙin Iran, kun gan shi nan, Shahid 136, dududun shi dala 60,000, tsadan shi dala 60,000. Shi kuma wannan jirgin, wannan shi kuma makamin kariyan da ake sawa a tare shi, dala miliyan 1 shine mafi arhan shi, dala miliyan 1 shine mafi arhan shi. Kun gan shi nan. A yanzu haka tarayyar Turai da duniya ga baki ɗaya hankalinta ya karkata akan Iran, irin yadda Iran ta baje basiranta a wannan yaƙin. Wannan jirgin yaƙin na Shahid 136, kun gan shi nan, yana amfani ne da injinan mashina guda biyu, injin mashin da ka sani guda biyu su yake amfani da shi, amma kuma tare shi ya zama babban bala'i wa Amerika da Isra'ila a yanzu haka. Wato Iran ta baza capacity a wannan yaƙin ƙwarai da gaske, ta baza capacity yadda ta ba Turai mamaki da kuma Turawa. An ce Iran ta ƙirƙiri wannan jirgin ne, ta yi nazarin kirkiran wannan jirgin a yaƙin su da Iraki. Kun san sun yi yaƙi da Iraki a tsawon shekara 8. A kuma lokacin Iran tana matsayin matsanancin takunkumi, tana cikin matsanancin takunkumi da Amerika ta sa mata na siyan makamai. To a nan lokacin Iran sai ta yi nazari. A wannan lokacin Iran ta samu tattara wani jirgin leƙen asiri na Amerika, ta kama shi a wancan lokacin, ta kama shi. Da ta kama shi, maimakon su lalata shi, su bambame shi, su abin nan ɗin shi, sai suka riƙe shi, suka yi nazari a kan shi. Malaman kimiyyan Iran da sauransu da sauran masu kere-kere da fasaha na Iran suka yi nazari a kan shi. Shine daga turushi suka samu basiran kera wannan Shahid 136 ɗin. Kun gan shi, wannan Shahid 136, tsadan shi shine dala 60,000. A wannan yaƙin kusan Iran suna amfani da jiragen yaƙi mafiya arha a duniya wanda ba ƙasar da take da irinsu. Sakamakon sun san in dai suke amfani da irin abubuwan da Amerika suke amfani da su mafiya tsada, sun san ba za su iya jurewa ba, ƙarfin tattalin arzikin su bai kai haka ba, shi sa suka zaɓi irin wannan hanyar. Kuma lalle lalle abin ya taimaka ma Iran, domin irin wannan jirgin a yadda suka fitar kwanaki suna da fiye da guda 60,000 da wani abu. To guda 60,000 da wani abu, dududu da fara yaƙin nan ba su yi amfani da jirgin nan fa guda 8,000 ba. Ba su yi amfani da jirgin nan guda 8,000 ba. A yanzu suna da fiye da guda 60,000 da wani abu. To ya kake tunani in yaƙin nan sun yi mutane, yaƙin nan fa tanajin shekara 5 ne, tanajin shekara 5 suka yi ma wannan yaƙin. Malam Ismail Buga, wannan shine mai magana da yawun rundunar juyin juya halin Iran. Malam Ismail Buga ya ce a baya can da mashigar Hormuz, kogin ruwan Hormuz yana buɗe ne ga kowa da kowa, har Isra'ila suna wucewa da jiragensu na yaƙi da komai da komai. Ya ce in kuka duba statement ɗin da kyau, ya ce suna sana cewa fa jiragen Isra'ila suna ɗauko kayan yaƙi ne waɗanda za a yaƙe su da su. To amma saboda zaman lafiya na diplomasiya a can baya, ba ruwansu da su, ba abin da ya shafe su, haka suke zirga-zirgan su, saboda duniya ta yarda suna zaune lafiya da sauransu, su ba za su tayar da hankali ba. Kun ga kenan Iran tuntuni ta daɗe da sanin cewa Isra'ila yaƙarta za ta yi da Amerika, amma a haka kuna gani suka bar suna wucewa ta hanyar su lami lafiya, saboda tsaban tarbiyya irin na addinin Musulunci. Saboda shi dai addinin Musulunci, mu abin da muka imani da shi kawai, in mutum bai tsokane ka ba, kar ka taɓa shi. Wannan shine magana. In mutum bai tsokane ka ba, kar ka taɓa shi. In mutum ya mutunta maka addinin ka, ka mutunta mashi nashi. Aga ya ce a can baya jirage, kowane jirgi da yake wucewa ta kogin ruwan Hormuz yana wucewa lami lafiya ba tare da tsangwama ko wani abin nan ba. Amma a yanzu da Isra'ila da Amerika suka kai masa hari, suka kakkashe masa jagorori, har da jagora Ayatollah Khomeini, ba za su ƙyale ba, za su shiru ba. Wannan mashiga ta sauya ta har abada.
Wannan mashiga ta kogin Hormuz ta shi sauya ta har abada. Wannan shine kawai gaskiyar magana.
Wancan bigidajen na yamma ya yi iƙirarin cewa a daren yau zai shafe Iran daga taswirar duniya. Maƙaryaci. Kun san fa shi mutum ne da baya kunyar ƙarya. Bigidajen can na yamma fa ya yi iƙirarin cewa a daren yau zai shafe Iran daga taswirar duniya, matuƙar Iran bata yadda an yi zaman sulhu na yarjejeniya ba. Sai kuma ya ƙara da cewa a daren yau zai hari makamashi na Iran. Maƙaryaci. Bigidajen ya ce zai iya tarwatsa dukkan ƙasar Iran matuƙar ba su amince da yarjejeniyar da ya sa ba. A inda ya ce za a kai harin ne kan gadoji da kuma kan tashoshin wutar lantarki. Ya kamata fa ku bashi award na shugaban masu ɓaɓatu na duniya da ƙarya, Chief of Judge kenan na 'yan ƙarya. In dai ƙarya ne wancan bigidajen na yamma. In na faɗi suna, na cika faɗar sunansa da ƙasarsa, sai ku ga TikTok sun cire min posting ɗin. To duk wanda na cewa bigidajen can na yamma, tunkuza kenan. Masu ƙaryar super power.